Abubakar.
Na'am Yusuf.
Magana nan ko na faɗa maka Abubakar, na san ba za ka taɓa yarda da ni ba akan wannan magana.
Zan yarda da kai mana Yusuf. Faɗa min, ina jin ka.
Abubakar. Abubakar. Abubakar.
Ina jin ka mana Yusuf.
Da gaske ina faɗa maka za ka yarda da ni?
Me zai hana ni yadda?
Ka ɗau alƙawarin za ka yarda da ni ina faɗa ma?
In Allah ya yarda.
Kar ka ji wata maganar banza da wancan mutumin yake mun. Wai na je Kano ya ganni a mota. Ko yaushe ya ganni oho, abun nan na ban mamaki. Wai na je Kano. Magana banza ne ma wannan yake mun. Me yasa ma na kula shi? Ni da ban taɓa zuwa ba Kano, me ya kai ni Kano? Wannan sakarci ne mutumin nan ya mun fa. Kai, ji wata gora ta zo gabana, abun mamaki. Kai, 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 a'a.
Abubakar, tabbas mafarkin da na yi da ya'iran da nake gani da abin da na gani a cikin mafarkin nan Abubakar, gaba ɗayansu gaskiya ne.
Tabbas Yusufa gaskiya ne.
Amma to yanzu ya zan yi kenan iya Abubakar?
Ka tsaya ka yi tunani, ka ji Yusufa.
Haka ne, gaskiyanka ne, in tsaya kuwa in yi tunani. Abin da ya kamata a ce in yi kenan.
To ka yi tunanin eh Yusuf?
Tabbas, tabbas Abubakar, na yi wani tunani. Dole ne in je gun shirya shi, gidansu shirya shi, dole in je gidansu.
Tabbas haka ne Yusufa, dole ka je gidan su shirya shi saboda ka san gaskiya.
Wannan haka yake, saboda tun da ne mafarki da shi ta kan shi ne ko zan iya sanin abin da yake faruwa.
Gaskiya ne Yusuf, ya kamata ka.
Abubakar, ko da shi Abubakar, sai na gano mafarkin nan menene ba a shi kuma me ya sanadiyar mafarkin nan yake shigo min cikin tunani. Abubakar, ko da ɗan uwa Abubakar zai zo, ni ma na ka ce na kwana nan na je in dawo ka je.
To ba damuwa Yusuf, Allah ya tsare ka dawo. Yusuf, Allah ya baka sa'a akan abin nan da ka je nema. Amin ya Allah.
Kai, to ina ƙwallon take?
Sannan ka yaro.
A'a, kai waye ne iya malam?
Ha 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 yaro, kakka dami, yanzu zaka zama aljanin shu'umi iko.
A ina, ni zan tafi gaskiya.
Ha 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 yaro, zaka tafi amma sai na mai da kai abin da nake so yaro.
Dan Allah ka yi haƙuri kaji.
Ina, dole sai na mai da ka aljanin shu'umi iko.
Ka ƙyale ni in tafi mana.
Gaskiyan magana, ya kamata in zo ce in je gun Shiryash ɗin nan, don dole sai na je gun yaron. To amma yanzu wa zan samu ma ya kira mun shi eh? Wa zan samu ya kira? Yawa kai, da Allah ɗan zo. Yawa, ka san me kai? Da Allah ka shiga nan gidan. Ka ce ana kiran Shiryash kaji. Da Allah kaji. Yawa, bari dai ya zo ya kira mun.
Dala kuma baka gan shi ba? To na gode. To yaron nan yana ina kenan? Yana ina kenan yaron nan?
Tashi yaro. Ko me na sa ka yanzu za ka yi?
Eh mana mai gida, ko me ka sa ni zan ma shi a tsanake.
Ha ha ha, dama na ce ka zama shu'umin iko na.
To yaron nan yana ina kenan? Yana ina kenan?
Ha, dama yanzu za na fara.
Kana ina kenan? To shirya shi. Allah zai sa abin da nake zato ba shi zai faru ba.
Yanzu za na fara, duniya za ta san da iko na.
To wannan shi ne sarkin shu'umin iko. Shu'umin ikon da in dai har kai mafarki da shi, to tabbas kuna dangantaka ko kuma za ku haɗu. Aikin shi kenan kawai ya muganci ya mai da yara shu'umai domin biyan buƙatarsa. Shi bai kasance mai kyau ba, shi yasa baya buɗe fuskar.
Tabbas Yusuf, yau za mu haɗu da kai. Yau za mu haɗu da ni da Yusuf. Yau ne ranar ka ta ƙarshe Yusufa. Ba za ka taɓa ƙara rayuwa ba a duniya. Idan ka ce za ka ja da ƙarfin shi mai iko. Ba a wanda zai ja da ƙarfin iko ba.